An kammala satin farko na wasan dab da na kusa da na ƙarshe a kofin zakarun nahiyar Turai, bayan da aka zira ƙwallaye 18 a wasanni huɗu na zagayen farko. Shin wani ƙungiya ne a halin yanzu suka kasance tauraron zakarun duniya? Ba ƙungiya da kuke tunani ba ne, amma tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana yin kwalaye da yawa saboda nasarar da ta samu a daren Laraba, wanda ya samu ƙwarin gwiwar haskakawar Antoine Griezmann. Ɗan wasan ya zama hujjan da ya kamata a ɗauki ƙungiyar a matsayin dawakai masu gudu na gasar bana. Ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Erling Haaland ana ɗaukar su a matsayin manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Sai dai kuma a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da aka fafata a wannan makon, 'yan wasa biyu ɗin ba su haura bugun daga kai sai mai tsaron gida ba, wato nasarar jefa ƙwallo a raga, wanda hakan ya kawo tambayoyi da yawa game da nasarar da su 'yan wasan za su samu a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wataƙila 'yan wasanni biyu ɗin su ƙara jira a wasannin da za a fafata a mako mai zuwa. Ba iya ɗan wasa Erling Haaland da Mbappe ba, har ma da shahararrun 'yan wasa kamar irin su ɗan wasa Bukayo Saka, Rodri da kuma ɗan wasa Harry Kane. Dukkaninsu ba su yi haskakawa yadda ya kamata ba a wasan cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wataƙila wani abin mamaki ne cewa Raphinha ba shakka shine ɗan wasan da ya buga wasan dab da na kusa da na ƙarshe cikin wani gagarumin nasara. Ƙwallon da ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin ya yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya nuna wa sauran ƙasashen Turai abin da magoya bayan Barcelona da kuma magoya bayan Leeds United, wanda ya kasance shine tsohuwar ƙungiyar ɗan wasa Raphinha, da suka san himman da amfanin ɗan wasan na dogon lokaci. Kuma ƙwallon da ya ci ta biyu musamman ya nuna ingancinsa a cikin wannan wasan, inda ya tsire tsakiyar tsaron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kafin ya zura ƙwallo wanda ɗan wasa Pedri ya taimaka masa. Ƙwallon da ɗan wasa Raphinha ya ci ana ganin ƙwallo ne na musamman kuma ƙwallo da babban aji. Kuma wannan ƙwallon har ta kai da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Andres Iniesta ya bayyana ƙarara cewa yana son ɗan wasa Pedri. Matashin ɗan wasa Pedri da ya dawo daga jinya kuma ya kasance a matsayin wanda ya maye gurbi a wannan wasan, inda jami'ai da ma'aikatan Xavi suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ci 3-2. Ɗan wasan ya taka rawar gani nan take a wasan bayan ya fito daga benci, inda ya taimaka wa ɗan wasa Raphinha ya ci ƙwallo mai kyau wanda hakan ya mai da lissafi ci 2-2, kafin kuma a samu ƙarin irgen ƙwallo ta hannun ɗan wasa Andreas Christensen, inda wannan ƙwallon ta tabbatar da samun nasara ga maziyartar, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Daga nan kuma wani labari da ya fito a safiyar yau shine labarin da coach Xavi Hernandez, wanda ɗan jaridar nan mai suna Fabrizio Romano ya wallafa a shafin shi na Instagram, inda ya ce a wani hira da aka yi da coach Xavi Hernandez, inda ya bayyana cewa a shafin shi na Instagram, "My decision to leave Barcelona at the end of season has not changed. Confirmed by Xavi Hernandez, the decision I made is the right one and he has given me full mind at the club. The player even praised the environment, but I am not changing my mind." Labarin da ɗan jaridar nan Fabrizio Romano ya wallafa dai shi shawarar da Xavi ya yanke na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana bata canza ba. Kuma Xavi ya ƙara da cewa shawarar da na yanke ita ta dace kuma ta dawo da kulob ɗin hankali, amma har kawo yanzu ban canza ra'ayi ba. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Joan Laporta yana shirin ci gaba da dagewa da jira domin sauya ra'ayi daga coach Xavi Hernandez har zuwa ƙarshen kakar wasa ta Mayu. A hali yanzu da ya Barcelona za ta kasance ba tare da coach Xavi Hernandez ba, musamman ma idan aka yi duba daga irin shahararrun 'yan wasa da ya ɗauko daga Timbi kamar irin su ɗan wasa Lamine Yamal, Pau Cubarsi, Fermin Lopez da ma kuma wasu ire-iren 'yan wasa da ya siyo su daga shekarar 2020 kamar irin su ɗan wasa Robert Lewandowski, Jules Kounde. Ga bidiyo na saka, ka taba ka kalla domin sanin wani hali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta shiga ba tare da coach Xavi Hernandez ba.